Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za ku saurari tafsirin Alkur'ani daga bakin Dr. Adam Muhammad Kankarofi, wanda yake gabatarwa a masallacin da ke kan titin Sokoto Road, Nasarawa GRA da ke jihar Kano. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai ladan ga iyayen wanda ya ɗauki wannan nauyin tafsiri, sannan ya sanya albarka a kasuwancinsa baki ɗaya, ya ba mu zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Mu yi sauraro lafiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، وسخر الشمس والقمر، كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك، والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم، ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah Ta'ala ya ce a cikin wannan sura ta mai albarka, Suratu Fatir, a jigon ta tauhidi, wanda shine kundin aiki baki ɗaya, kuma shine abin da ake nema. To daga cikin abin da zai tabbatar da cewa Allah guda ɗaya ne, to ayoyinsa waɗannan guda biyu, shigar da dare cikin rana da rana cikin dare, wasa kharar shamsa wal qamara, ga wasu guda biyu kuma, ya hore rana, ya hore muku wata. Kullun yajri li ajalin musamma, kowanne yana tafiya akan tsari a bisa ajalinsa abin ambato. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk, wannan shine ubangijinku wanda mulki ya tabbata a gare shi. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, wa'anda kuke kira ba Allah ba, ba su da mallakar wannan ɗan sosan, sosan nan na jikin dabino, in ka ɓare shi akwai ɗan soso, to kowannen sosan ba su mallaka ba. Har yau a duniya ba a sai da shi. In tad'uhum la yasma'u du'aakum, idan kun kirawo su ba za su ji kiran da kuka yi musu ba. Walau sami'u mastajabu lakum, ko da sun ji ba za su ansa muku ba. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba fa gwanin aiki, ba masanin aiki irin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Ba wanda zai baka labarin halitta, ya baka labarin yanda abu yake haƙiƙaninsa, sai wanda ya yi shi. Yulijul laila fin nahari, Allah na sa dare cikin rana, rana cikin dare. Ko a kwanan nan gashi muna sallah asuba ƙarfe kaza, Yanzu tana dawa baya baya. Ana shan ruwa lokaci kaza, yanzu lokacin ruwa a cikin 'yan kwana 10 wani abu lokaci ya canza. Wa ke ikon wannan? Kuma yin wannan abubuwan a ringa murɗa su, ko remote control ne, waye mai remote control ɗin? A ringa murɗa dare, ana murɗa rana a hankali a hankali a hankali, kuma ba tare da tashin hankali ba. Mu da ake ba ma sani ana juyawa. In ikhtilafin laili wan nahari, saɓanin dare da rana da kai kawansa, ba mai sanin ana yi. Ƙa'ida babba, ba wanda zai san yaushe ne dare yake farawa, daga ina ya fara daga a cikin garin Kano. Haka in zai janye, ba ka sanin daga inda ake fara magariba. Waye gari kake ganka a cikin magariba, waye gari ake a ganmu a duhu. Haka in gari zai waye, ba ka sani a ina yake fara wayewa, a kowane gari ake, a kowace duniya ku ake. Allah shine mai ikonsa. Babban abin ban tsoron guda biyu, idan rana ta zo ina dare yake tafiya, in dare ya zo ina rana take tafiya ta ɓuya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin ka sahihi na Sahihul Bukhari, ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, idan rana ta zo, idan dare kai ya zo, ka san ina rana take tafiya? Yace Allahu wa rasuluhu a'lamu. Allah da manzansa su suka san inda take tafiya, sallallahu alaihi wasallama. Yace ai idan rana tana tsaye dare ya zo, to tafiya take faɗuwa gaban Allah take sujada. Ba za ta ɗago ba, ba za ta ɗago ba daga sujadar sai sanda Allah ya mata izini, ta nemi izini, gari ya waye in fito, Allah ce fito. Manzan Allah ce saura iris ta je ta nemi izinin ta fito, a ce a'a, tashin alkiyama ya zo. Ran nan ne za ka ta bullo ta yamma. Ran da rana ku ta bullo ta yamma, la yanfa'u nafsun lan takun tanfa'u nafsun imanuha ko aw kasabat fi imaniha khairan. Ran nan duk abin da dan adam yake yi, magana ta riga ta kare, alkiyama ta riga ta zo. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khairan qul intaziru inna muntaziruna. To ta samu ran nan. Yanzu idan ba dan ma'aikin Allah ba, zai ba da labarin ina rana take zuwa kuma ta faɗi ta je ta wa Allah sujada? To wannan kawai kaiwa da kawo wannan da juyawa yanayi, ana sanyi a koma zafi, ana zafi a koma damuna, ana damuna a koma ɗari, ana wannan haka ake tutur tun da ka taso haka ake yi, haka za ka dafa ka bari. Ba ƙarama aya ba ce ta tadda dalilan Ubangiji. Idan da ba Allah, wai na ba za su faru ba. Idan da Allah kuma guda biyu ne, alal aƙalla ma guda biyu ne, ba uku ba ne ba huɗu ba, to wannan abun ba zai yiwu ba. Tsarin nan da ka gan shi, wannan tsarin to ba zai yiwu ba. Domin a rikici za su ringa yi tsakaninsu, su allolin guda biyu, ko ɗa da uba ne, ko da matan ne, ji wa'yancan mahaukatan guda uku ne, Trinity, to rigima za a ringa yi. Wannan shekarar ma ya ce kwata-kwata ba za a yi sanyi ba a duniya. Ɗayan ya ce yau nan ko ba za a yi zafin ba, sanyi za a yi. Duniya sai ta rushe, ba za ta zauna ba. Qul law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Da akwai wani ubangijin ba Allah ba, guda biyu ne, lamarin sama da ƙasa sai ya ɓaci, ba za su zaunu ba. Kissa ta gabata, Imam Abu Hanifa, wannan mai mazhaba, Allah ya hore masa kaifin ƙwaƙwalwa. In ka ji ana cewa arbabul hija ulun nuha, ita Ibn al-Ward, aina arbabul hija ulun nuha, aina ahlul ilmi wal qawlul uwal, irin su ne ma'abota kwanya da fasaha da fahimta da kaifin gane abu. Ya yi magana da mutum biyu, wayannan fada ne, fada.
Aka ce za su zo su yi muƙabala da shi. Ice a su zo, bismillah. Suka shigo, ga kaya, ga janjami, ga kaza, ga kaza, suna huci ga malaman Kiristanci. Ce sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, ina gajiya, ba gajiya, alhamdulillah, ya mutan gida? Suka ce ai ba ma aure, ai ba mu da 'ya'ya mu. Ita saboda me? Ice ai aure na ƙasa ne, idan kai aure ai zai hana ka ibada, zai hana. Ice au, na ƙasa ne kuka jingina Allah. Kafin a fara debate ɗin, kalma ɗaya ya rusa su. Haka suka janye suka tafiyar su. Ah, to me za su ce masa? Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, maraba lale, ina gajiya, madalla madalla, ya mutan gidan, ya 'ya'ya? Suka ce a dakata, an wa mu abu, ai na ƙasu ne aure. Ice au au, na ƙasu ne, amma ko jingina wa Allah yana da shi. Hujjar da ido ke suke nan duka ɗaya, shi ba iya musu ma da shi saboda ƙarfin hujjarsa. Ba za ka faɗa ya faɗa ba, duka ɗaya zai mutum ya roɓa shi. Na biyu, sai aka ce da shi ga wa'yansu mutanen can, su ma za su zo su ganka ku gaisa da su, amma su sun ce ba Allah ma kwata-kwata. Su ne Allahn kansu da kansu, kuma duniya ba Allah, ba wanda yi ta. Ce ba laifi, su zo. Suka shigo, ina gajiya, ba gajiya, ba gaisa, ci gaba da sallah. Da ya idan sai tsaya yana tunani, ne wani haka shuru. Sai aka ce ah, alga ta malam, gurin ka muka zo. Yace wallahi ni ma na san guri ku zo, amma ku yi haƙuri, wani abu ne mai ɗaukar hankali ya ɗau hankali na, ya ɗau hankali na. Me ya faru? Ice cewa aka yi da ni wai ga jirgin ruwa an nisa masa kaya, an sa siminti, an sa mota, an sa wane ne, an sa masa kaya niki-niki, amma ba direba, kaftin ba kaftin jirgin, haka jirgin yake. Kuma duk inda ya je gari sai ya tsaya ya sauke kaya kuma a loda masa ya yi gaba. Suka ce a ba zai yi ba. Ya ce au, jirgin ruwa ba zai yi ba, duniya da mutane da mala'iku da aljanu da tsuntsaye da dabbobi da ruwa da koguna da dutse da tsauni da tsaga kaza, shi sai yiwu ba wanda yi shi. Daga nan suka sha jinin jikinsu suka da cikin addini. To shi ba a musu da shi. Kuma wayannan abubuwan da ya lissafa maka haka yake. Aya ta farko ta girman Ubangiji subhanahu wata'ala, kai kawan dare da rana, da wuni ya fada ya fi tsawo, wani lokacin daren ya fi tsawo, ka rasa ya aka yi. Allah ta'ala ya ce wasakhara shamsa wal qamara, ya hore rana da wata. Dan ba dan ya hore mana so fa ba za mu iya yawo a cikin su ba, ba za mu iya ta'ammuli a cikin su ba. Ƙarfin su yayi mana yawa, musamman rana. Yanzu ko muke sake ganin wata horewar, dan mutanen da ba su san wannan wasakhara shamsa wal qamara ba, sai yanzu ga abin da suke kira nan ataqa shamsiya, solar energy, solar energy wanda duniya take kanta yanzu. Don haka ga wata nan, wal qamar qaddarnahu manazila, shi ma Allah ya hore. Da mutanen da ba san shi ba, gashi yanzu ana hawa kan doransa, a yi bincike, a duba nan, a ganan, a ganan. In ba ku sa'a ba, in ba ku manta ba, tun 1970 da wani abu ake sai da filaye a can, da fegi da shago da yadda za a yi a can a tituna. Suna tsammanin akwai ranar tashin koma su banda kuku su bakku a nan a cikin dagwalon masana'antu da bagwalan ku koma can. Har wasu bukukuwan yanzu ana shirya za a yi su akan duniyar wata za a yi su. Amma kuma kash kash, a can ba abin da kuke kira gravity. Shi ne matsalar, ba za ta rayu ba a rayuwar da ba za ta yi a can ba. Dan adam sai daga yana haka ba irin gravity mai kenan ne, ba magana isin haka motsi yadda kake yi in haka miƙe, sai dai kowane riga haka kamar a cikin ninkaya a ruwa.
To ya rayuwa za ta yi haka? Ba iska, ba iska, oxygen. Sannan in ba tunda ba oxygen, babu carbon dioxide ma babu. Sun manta da Allah ya ce min haka khalaqnakum, daga ƙasa muka halicce ku, wa min ha nukhrijukum wa min ha nu'idukum, cikin ta za mu mai da ku, wa min ha nukhrijukum taratan ukhra, wallahi ta wani lokacin ta nan za mu fito da ku, ba wanda zai rayu a sama. Qala biha tahayuna wa biha tamutuna wa minha tukhrajun, a cikin ta za ku zauna, a cikin ta za ku rayu, a cikin ta za ku mutu, a ciki zan fidda ku, in ji Allah. Ba wanda zai mutu a sama. Saboda haka kar ma hankalinka ya tashi, kar ma ka tsaya tunanin akwai wata rayuwa da za a sama ta jin daɗi lokacin an daina rayuwa a ƙasa. A'a, qala fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna, dole haka za a kura. Allah ya ce kullun yajri li ajalin musamma, kowanne da wata da rana akwai lokacin tafiyarsu da tsarinsu da Allah ya ba su, kuma akwai lokacin karewar ajalinsu, shine ranar tashin alkiyama. Ran nan ba rana ba wata. A aljanna dama wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, tashin alkiyamar kanta Allah ya ce rana za ta fito da haskenta daga ubangijinta, bai ce daga rana ba. Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitabu, aka zo da littafi, waji abin nabiyina, ga annabawa an kawo, Allah zai mana hukunci. In ka shiga cikin aljanna saboda haskenta ba ta buƙatar rana, ba ta buƙatar wata. Ita kuma ita kwa wuta dama ba abin da i kama da haske a cikinta. A hatsa bihim suraduha, tashin hankali da masifa da baƙin ciki da duhu da tashin hankali ya tabbata a wuta. Ba ci take fal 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 irin ta duniya ba, har kana ganin haske, kana ganin wane yana yi wa Allah. A'a, a cikin duhu ake makarsu, kurin ake a duhu. Zabaniyawa ne suke makarsu, ga kuma wuta ta ci, talfahu wujuhahum naru wa hum fiha kalihun. Allah ka tsare mu. Manzan Allah ya ce to ina ne makomar rana, ina ne makomar wata? Hadisi ya tabbata sahihi, ya ce za a ɗauko rana, wajumi ash-shamsu wal qamaru, a ɗauko wata, a ɗauko rana, a ninke su, mala'iku su ninke su, su motse su, su takura su, a nannaɗe su, a wurga cikin wutar jahannama. Dama daga nan suke. In ba mu manta ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsananin zafin rana, tsananin zafi, min faihi jahannama, numfashin jahannama ne. Haka tsananin sanyi numfashin jahannama ne. To da rana da wata, wajumi ash-shamsu wal qamar, aka hada su gaba ɗaya, aka ninke su, sai a mai da su cikin wuta. Su ma sun gama aiki. Allah ce zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Allah shine da mulki, ba mai sa masa baki, ba shi da 'yan majalisa, ba shi da tsarin mulki. A Allah ka sauka da kan tsarin mulki, ba Allah bane. Allah ba wanda yake tsoro. Idan za a yi to ai saboda suwane suwane suwane, wala ya khafu uqbaha. Daka mulki tatacce na ga Allah. Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, wa'anda kuke kira ba Allah ba, ba sa mallakar sosan ƙwallon dabino. Idan ka ɓare dabino ka ɗau ƙwallon, wannan ɗan sosan duk duniya ba wanda ya mallake shi. Har yau ba wanda yake sai da wannan sosan. Kuma har yau in an baka wannan sosan ba a yi ma kyauta ba, in an ma rowar wannan sosan ba, in an baka shi bai kare ka da komai ba, in an hana ka bai rage ka da komai ba. A ɓare dabino, a ɗauko ɗan wannan sosan, a ce bismillah. Da haka duk wanda ka gan shi a duniya ba wanda ya mallaki wannan ƙwaya. Ka san abin iri uku ne in ji ku ko? Ga siɗi da saɗaɗa, ga ƙwayar ɗan ɓalle, ga sosan wannan abin a ciki. Da a cikin dabinan ne na ƙira, wala zulamuna na ƙiran, sannan wala abin nan wannan min ƙitimir, duk a cikin dabino ake samun irin waɗannan abubuwan. To ko su ba wanda ya mallake su.
Allah ce in tad'uhum, in kuna kiran wannan gurakan naku, la yasma'u du'akum, ba sa jin kiran da kuke yi, wallahi ba sa ji. Walau sami'u mastajabu lakum, ko sun ji ba za su iya ansa muku ba kuma. Sannan Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati, ran tashin alqiyama za ku yi walle walle, yakfuruna bi shirkikum, su ce wallahi ma kuntum iyana ta'buduna, billahi allazi ba su gunkin da kake bauta ma bai ma san me kake ba. Faka fa billahi shahidan bainana wa bainakum in kunna an ibadatikum lagafilina. Allah ya sani wallahi ma bautar da kuke mana ba mu san ku ne mana ba. Allah ta'ala ya ce wa yawmal qiyamati, ranar tashin alqiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su yi kafirci da shirkar da kuke yi. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu wanda zai baka haƙiƙanin abu sai wanda ya abu. In kana son ka san ɗan adam to karanta alƙur'ani. Allah da yi shi, shi zai gaya maka halayensa. Kana son ka san ɗan adam, karanta sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ita ce wahayi na biyu. Kana son ka san ɗan adam, ka duba halayyarsa, ka san wane ne nasa, a nan za ka duba. Amma idan ba nan ba, duk wanda yake ƙoƙari yana ganin zai san waye ɗan adam ko zai san waye halittar Allah, to wahala zai wahalar. Wallahi wahala zai yi ya wahalar. Na farko ba zai samu abin da yake nema ba, duk ƙoƙarinsa ya gano menene abin da ake ciki halittar Allah, kwanta da kwarkwata ta, ƙablinta da ba'adinta, to wahala za ka yi. In ka san wani abin sai ka kuma ga wani abin guda dubu baka san shi ba. Domin me? Ba wanda zai kewaye halittar Allah da ilimi in ba shi ba. Wala yahituna bihi ilman, shi kuma ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah ya san abin da yake gaba, ya san abin da yake baya, ya san halittarsa na farko da na ƙarshe da duk abin da za a yi. Saɓanin tunanin falasifa wanda suke na ganin sun fi Allah sanin halittarsa kuma sun ƙididdige ilimin Allah. Allah ka sauƙa. Allah sai ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne masu nema zuwa ga Allah. Wallahu Allah huwa al-ganiyyu, shine mai wadaci, alhamidu, abun godiya. In ya sha, in ya ga dama, yuzhibukum, sai ya tafi da ku, wa yati bi khalqin jadid, zo da halitta sabuwa full, a share duniya gabaki ɗaya, Allah ya sake mata zubi na halittarsa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan a gurin Allah ba komai ba ne, bai gagara Allah ba. Amma ku sani, wala taziru waziratun wizra ukhra, duk wanda yayi laifi to baya shafar wanda bai ba. Wa in tad'u musqalatun ila himliha, idan aka samu cewa wani yayi laifi, ai an bar wani abu gwargwadon ƙwayar komayya ya taimaka a cikin abin da ɗinsa, to la yumalu minhu shay'un walau kana za qurba. Ga mai laifin ya zo da ya lodo laifinsa ya ɗauko, sai wani yake tunanin a lahira zai iya ƙwatarsa ya ɗau ɗan wani abu a ciki, to ba zai ɗauka ba komai ƙanƙantarsa. Wala yamilu qalu kace wa qala alladhina kafaru alladhina amanu tabi'u sabilana wala nahmil khatayakum wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in innahum lakadhibuna.
Wala yahmilunna athqalahum wa athqala ma athqalihim wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftaruna. To haka za a zauna rayuwar. Allah ta'ala ya ce wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Duk zumuncin da kuke da mutum kuwa, inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, kana yi wa waɗanda suke tsoron ubangijinsu ne a faki, wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa man tazakka, wanda dai tsarkaka ya nemi zama lafiya da addini, ya ɗau addini shine a gaba, ya tsarkaka, ya gata yi wa kansa gatan addini, fa inna ma ya tazakka li nafsi, dan kansa ya tsarkaka. Amma ku sani, wa ila Allahil masir, makoma na ga Allah gaba ɗaya. Da wanda ya ɗau addini addini, da wanda ma ya ce ba addini ba ne ya watsar, to ya komawa za a yi ga Allah ya hukunci baki ɗaya. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata a gurin Allah. Don wa huwa alladhi yut'imu wa la yut'am, shi yake ba da abinci, Allah ba a bashi abinci. Shi yake ba da iska, ba wanda yake ba Allah iska da za mu sheƙa. Duk abin da ka sani Allah ne ta'ala ke ba mu, mu kuma mu sama ba Allah komai ba. Ba wanda ya isa ba Allah wani abu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce ba na neman komai a gurin su, ba na neman su ci da ni. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa, Allah shine mai ƙarfi na zahiri, shine mai ƙarfin baɗini. Ba ta gida ba ta shiga ba ne. Ka sa akwai mai ƙarfi a zahiri amma baɗini ba ƙarfin kuma. Huhun ma'ahu shirgege amma kuma ba shi da nauyi. Ko gashi ɗan ƙanƙani ina da ƙarfin can amma kuma ba shi da ƙarfin da ka gashi ka raina shi kamar ka hure amma ƙarƙarfa. To duk na ƙasa ne. To shi Allah ina da na zahiri da na baɗini. Sai ce kuma inda da aka san talaucin ɗan adam da buƙatunsa zuwa ga Allah ya isa, ya kai matuƙa. Kamar da muka yi misali jiya, waye yake fita daga ƙasar Allah? Babu. Wa zai ce na fita daga rufin Allah sama? Babu. Waye zai ce baya buƙatar abincin Allah, shi ƙarfe ne haka zai rayu har ya koma ga Allah ba zai ci ba? Ƙarya yake, babu. Waye baya buƙatar ruwan sha na Allah, ruwa da zai sha, ai na Allah ne ruwan da muke sha. Waye baya buƙatar sa? Babu. Waye baya buƙatar lafiya? Ai ni lafiyar nan da ka ganta ta yi min yawa, ba na so, ciwo nake so. Waye ya isa wannan? Ashe abin na Allah ne. Ashe buƙatuwar Allah a ɗan adam ba ta da misali. Ba wanda yake wadatuwa ga Allah sakan ɗaya, sakan ɗaya wallahi ƙyas, ba wanda yake wadatuwa ga barin ikon Allah. Kowa a ikon Allah, a cikin ikon Allah da arzikin Allah muke warkajani, muke warkajami. Yace famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, mu ci arzikinsa, mu sha arzikinsa, mu shaki iska, mu kwanta, ya ba mu lafiya, ya ba mu ƴaƴa, ya ba mu kuɗi, ya ba mu zaman lafiya, ya duk ikonsa ne. Ba wanda ya sai fita daga waɗannan abubuwan, ba wanda ya fita daga wannan. Sannan ba ɗan adam da zai race ni ba na son numfashi ko buga zuciya, ke zuciya tsaya, shi ma ya tsaya, daga nan ya tsaya. Ashe ɗan adam talaka ne, ashe ɗan adam bai mallaki komai ba, ashe bai isa komai ba, ashe ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Tunda duk abin da za ka yi a cikin kayan Allah ta'ala kake yi, to samo naka. In ka ce ba Allah, e ba Allah, to yau naka, i duniyarka. Allah ta'ala ya ce wallahu Allah huwal ganiyu, shine mawadaci, alhamidu abin godiya, wadata da ba ta karewa. In ji mai waƙan nan ta ce ganiyun bila faƙarin. Allah shine mai wadaci ba tare da talauci ba. Kuma duk wanda ka sani da abin da ake da shi, wata ran sai an waye gari babu shi. Ko ya ce ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da yake gurin ku zai kare, amma gurin Allah tawwamamme ne, haka zai dawwama.
Daka arzikin Allah ba shi da misali, arzikin Allah ba shi da iyaka. Daraja ga Allah da ɗaukaka da godiya ga Allah ba za ta ƙare ba. Allah ta'ala ya ce in ya sha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. In Allah so duk sai share mai kawo ta halitta sabuwa. Kayansa ne, mulkinsa ne. Shi sa ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Abin da ke sammai da ƙasai na Allah ne, milkan wa khalqan wa abida, iji Imam Suyuti. Yace mallaka da halitta da bauta a Jalalaini duk na Allah ne. Mallaka da halitta da bauta, milkan khalqan wa milkan wa abidan, ba mai sa masa baki a ciki. Yau in ya ce ya tashi duniya haka za a ƙura. Idan bai tashe ta ba, duk faɗan da za a yi, duk tashin hankalin da za a yi, duk yanda za a yi, wallahi tallahi tana nan haka za a bar mu a duniyar mu. Lokaci bai ba, dan me ita bai ga dama ba. Allah ta'ala ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba komai ba ne, kau da kara ba aiki ba ne. Wala taziru waziratun wizra ukhra, ba mai ɗaukan laifi a miƙa masa ya ba da laifin na wani. Wa in tad'u mutsalatun ila himla la yumal minhu shay'un walau kana za qurba. Idan da laifin ko ba mai ɗauke maka laifin. Allah ya san a lahira yanda take, kafirai suke angiza manyan, suke angiza ƙanana, ko su kafirai suke gaya wa musulmi ƙanana. Wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu tabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'in innahum lakadhibuna. A yanzu abin da ake ciki, lallai ku biyo mu, ai ku gyara, za mu yi muku yadda kuke so. Idan an je lahirar za mu ebi aikin ku rabi mu zuba mu yaɓa. Lalatar da muka shiryo da abubuwan da aka ce kun yi, in laifi kuka yi, to za mu je mu ɗan ɓantar wani abu a ciki mu ɗauka. Allah ce ba za su iya ɗauka komai ba. Innahum lakadibuna, ya ce wallahi ƙarya suke yi. Wala yahmilunna athqalahum, za su ɗau nauyinsu, wa athqala ma athqalihim, da nauyin wa'ancan tare da nauyinsu, nauyi uku kenan. Allah ce ranar tashin alƙiyama za a tsiye su akan abin da suke ƙage. Saboda haka duk wanda ya ce da kai a lahira yana nan zai taimake ka. Sha kuruminka iyan da kake so, more, ba abin da zai faru. In an je lahiran muna nan, to wannan aya ta hau kansa, ba abin da zai ma wallahi. Wala yamluna athqalahum ma athqali wala yasaluna yawmal wa qala alladhina kafaru ta hau kansa. Ittabi'u sabilana wala amil khadayakum wa ma hum bihamilina min khadayahum min shay'in innahum lakadhibuna. Wala yamiluna athqalahum wa athqala ma athqalihim wala yus'aluna yawmal qiyamati amma kanu yaftaruna. Tana nan ta hau kansa. Kada wani ya saka a hanyar da ba daidai ba da zumma yana nan. Allah ta'ala bai kaddara akwai wani da isa yi wani abu ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Fatima, Fatima ke da kanki, wa ke da uba kamar nata? Babu. Fatima alaihi salam. Muka ce ahlus sunna wal jama'a, su Imamul Bukhari da kan suke abin nan Sahihul Bukhari nan, in sun ce Fatima ce suke mata alaihi salamu. To wa ke da uba kamar nata? Ya ce tsokarsa ce ba, tsoka ta ce, in ji ma'aikin Allah. A Fatima tsoka ta ce. Yu'dhiha ma, duk abin da ya bata mata rai ya bata mu. Duk abin da ya cuci Fatima ya cuce ni, abin da ya faranta mata kuma ya faranta mu. Ma'aikin Allah da ɗaukaka da daraja gidanta yake zuwa. Kuma dan ka san darajarta, bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ita ta fara gamawa da shi bayan wata 6. Ita ce sayyidatu nisa'i ahlil janna, duk matan aljanna na Fatima ce shugaban su. Shi sa mun ana ƙarya, ai na Fatima na ba ana ta kirayenta masu waƙe-waƙe da waƙe a ce yo a gaya wa mutanen nan ƙasar san na Fatima. Har Shi'a tana da bakin magana akan ta. Duk gidan duniya akwai Fatima, babarsa Fatima, ɗaka Fatima, yayaka Fatima, kowa Fatima. Mu a gaya mana Fatima.
Allah ƙara mata yadda. Ta mu ce wallahi, ba tasu bace, wallahi ta mu ce. Amma manzan Allah ce Fadima zo, ta ce gani. Yace salini min mali ma shi'iti, duk abin da gani ina da shi ki tambaya zan baki, in dai nawa ne tambaye ni zan baki. Amma a lahira la uguni anki min Allah shay'an, wallahi ba miki komai ba. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaaluna. Nan ana tauna tsakuwa ne dan aya ta gani ta ji tsoro. To waye yake da garanti kuma a lahira? Waye mai garanti? Babu wani mai garanti. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abdan, zai zo Allah yana bawa ne. Yace wa kullun atahu dakhirin, kowa zai je wa Allah a wulakanci. Mai wulakanci? Tsirara. Mai wulakanci? Da loba. Mai wulakanci? Ba takalmi. To me ya rage? Kama ba da ana awwala khalqin nu'idu, inda muka faɗo daga cikin iyayen haka za mu koma ga Allah. Kowa haka annabi ce. Annabi Ibrahim za a fara ba riga isa, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama farkon wanda za a fara ba riga isa, daga shi sai Annabi Ibrahim, sai rago annabawa. Mu kuma kara mutu gwargwadon aikinmu da gwargwadon rahamar da Allah zai mana, wacce muna fata zai mana in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya ce inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, kana yi wa waɗanda suke tsoron ubangijinsu ne a gaibu. A nan gaibu iri biyu tafsirin malamai. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Waɗanda suke tsoron ubangijinsu a gaibu suna da lada mai girma. Sai aka ce me gaibin nan ne? Gaba ɗaya malaka suka ce lahira gaba ɗaya, duk mumin ya shiga nan. Dan tsoron Allah muke ji, amma ai ba mu je lahiran man gani ba, ta zame mana gaibu. Ba wanda ya ci yau, ba wanda ya sha yau. Muna tsoron Allah ta'ala a kula da zai tsiye mu. Ko da azumin dai ba muna masa ba daidai ba, muna dan surutan mu, ana dan kalle kalle, ana zantuttuka da ba daidai ba, amma muna fata Allah ya karɓa mana, ya yafe mana abin da muka yi. To kaga nan wannan yaban namu ne bil gaibi. Wasu ka ce a'a, gaibin nan a ɓoye akwai wanda a fili mutumin arziki ne, ba ruwansa da mata, ba ruwansa da giya, ba ruwansa da sigari, ba ruwansa da ganye, ba ruwansa da leƙa waya, ba ruwansa da kaza, a fili ne kalle-kalle da lalata baya yi. Amma idan ya samu guri ba kowa kuma sai gan shi a cikin alkafura. In yau ta alkafura sai ka ce ba shi ba ne, to sai aka ce da shi ake. Yakhshawna rabbahum bil ghaibi, suna tsoron ubangijinsu amma a fake. Kowace ka ɗauka a fasarar malaman nan ta yi. Wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, tsaye da sallah tare da haƙoƙinta da karatunta da ilminta da sanin ƙabli da ba'adinta, da yinta a jam'i. Da yinta a jam'i, da sanin ƙabli da ba'adinta, da iliminta, da yinta a lokaci, to an tsaye da sallah. Wa man tazakka, Allah ya ce wanda ya tsarkaka, az-zakatu dama tsarki. Wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi, wanda duk yayi addini wallahi kansa yawa. Duk wanda ya tsarkaka gabarin lalata, gabarin kaza, gabarin kafirci, gabarin sabo, kansa yayi wa. Baka amfani Allah da komai ba. Manzan Allah ya ce, Allah ya ce da za mu zama zuciyar Fir'auna ga baki ɗaya duniya bai mu rage Allah da komai ba. Da za mu zama zuciyarmu kamar ta ma'aikin Allah ce ga baki da duk duniya, kowa mutum da aljan, wallahi ba mu ƙara Allah da komai ba. Kafircinka baya ragar Allah da wani abu, musuluncinka baya ƙara Allah komai, kanka kake ƙarawa, kanka kake yi wa. Wa ila Allahil masir, Allah ce makoma na gare ni. Duk ku gama gungundumar gurin Allah za mu koma. Can ana zaɓe, wancan duniya ba a yi ba, wancan suna kidnapping, wancan sun saki wayancan, wayancan suna kaza, wancan suna sallah, wayannan suna kasuwa, wannan ana hayaniya ba a yadda ba, za a tsaye da ɗan takara, wancan yana kulumboto, wancan yana masallaci, wancan ta aure, wancan ta ce ba za ta yi ba, wayancan yan boko ne, wayannan ba yan boko ba ne, na birni na ƙauye, duk mu haɗa gaba ɗaya. Ice wa ilallahi masir.
Inda kaga littafin nan za a rufe shi, billahi la ilaha illa huwa, haka za a rufe shafin mu baki ɗaya mun koma ga Allah. Ba kowa kuma, ba kowa, har ta kai kuma zallin da duniya ga baki ɗaya ba kowa. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Duniya magajinki Allah, walillahi mirasu samawati wal ard. Gadan sammai da ƙasai na ga Allah. Wannan ya ce kaza, amma an je kotu a raba gadon, gida nan nasa ne, wancan kaza ya ce gona ta zace, da an gama rigimar an koma ga Allah, kuma shi ya gaji duniya baki ɗaya da ita. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Allah sa mu koma da alheri, Allah sa mu koma da imani. To sai akwai sauran lokaci ko? Saura minti 9. Wa ma yasaul a'ma wal basir wala zulumat wala nur wala zill wala al harur. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ƙarshe ma wala al haya wala al amwat kuma. Al ahya'u wa ma yasaul ahya'u wala al amwat. To mu bashi haka dai, bari mu koma kan magana azumi, sai mu cike lokacin da wancan. Inda an ban mun ba sharadi. A ban mun shi ne, inda an ban mun ne sai da kayana. An ban mun. Au. Ba zani. To, a jiya mun yi bayanin haila da nifasi. Abu ɗaya na manta jiya, istihada. Mai jinin istihada. Da Hausa ana cewa istihala ko? A ni ban san yadda ake kiransa da Turanci ba. Wato mace ta samu matsala ta ringa zubar da jini ba gaira ba dalili. Ba haihuwa ba ce, ba kuma wani abu ba ne haka, amma haka kurin sai gaba ta rabo da jini kuma. A je asibiti a sha na magani, a sha wannan ba ta ba. Wata ta tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce tana isa halan na ice a ai iblis yake jan wata jijiya a jikinku, to sai jini ya ringa ballewa, sai ta ringa zubar da jini. To isa hala jininta ya bambanta da jinin haila. Jinin haila baki ne a mai karni, mata sun san shi, duk mata ta san haila ta san haila, in ba shi ba ne ta san ba shi ba ne, ta san ba isa hala ba, ta san isa hala ne. To wannan jini na isa hala baya hana sallah, ba kuma ya hana azumi, baya hana mace kuma ta sadu da mijinta, sai dai a ta neman magani, a ringa neman magani dan ba daɗi cikin kowa kullum cikin fama da auduga da faman kaza da faman kaza, za ka ba daɗi a ciki haka. To wannan shi isa hala idan mace tana yi za ta ci gaba da azuminta, ba matsala a ciki. Wannan shine abin da na manta kawai. To a yau in Allah da za mu koma bayan waɗannan cikin waɗanda suke shan azumi, mai haila, mai nifasi, jinin biki da mai wato ainihin yau kuma za mu ɗora da mara lafiya. Rashin lafiya iri uku ne, iri uku ne. Akwai rashin lafiya garma-garma, garma-garma ko galma-galma ne? Wanne ne ya fi fasaha ne? Galma-galma in ji su mutan arewa, don haɗa ka za mu kai kai ka arewa, Alhaji Auyu. Wato a mura hashasan, wallahi mura nake fama da ita, da dame ni wallahi da kyan ne bacci. Ya ne nake kana magana kana wallahi ina jin nan ciwon abin nan ne dame ni, haure in ji sakwatawa, haƙuri na ne yake ciwo. Lafiya wallahi jiya ina miƙa kafata nan sai na ji abin nan a kafa, sai abin nan cak ice ke ni haka. To shi daga jini ake dan dressing, shi yake dan dingisawa haka gurin. Kaga rashin lafiya ne wayannan, amma ba za su sha azumi ba. Haramun ne a sha azumi saboda wayannan. Na biyu, akwai ciwo wanda yake na tashin hankali, ba sai an faɗa ba dama nan. Ciki ya murɗe, ana wayo wayo, an tafi asibiti, an sa wane ne, ana wane ne, ko ana sane na ka san ɗan adam shekara za ka yi da lafiya, amma rana ɗaya sai kowa ya ji.
Ai ni tafiya zan yi, ku ban takarda da biro, wani abu shi wani haya karaya. To wannan ba sai an gaya maka dama azumi ma za a sha shi. Na uku, shi lafiya mutum yake, amma idan ya taɓo azumin nan zai shiga wani hali kuma. Wato akwai wasu masu ciwuka da ba sa son azumi. A wane nan garin Allah ji kansa, da ɗayan na Agege, wane nan a ƙofar Wambai, da ɗayan a nan Agege Lagos. Kaga suna da ciwo da sanda suka tsaya da cin abinci tashin hankali ya zo. Shi ɗayan na Lagos wanda ya zauna da shi ke gaya mun, ice wallahi idan ya zauna, ice ashe kaga ƙato yana sa wando bai kai ƙato ba. Wato yadi ake ɗinka masa shirme mai dogon riga sai shiga ciki. Marsandi ce an mata gyara, an mata gyara bayan an tura an waye na ake jefa shi a bayan zo i zauna. Ice idan ya zo ya zauna, dama kuma Allah ya masa arziki, ya kafa abubuwa su ne masu share jirgin ruwa da abubuwa irin na da lokacin duniya tana kwanci. To idan ya zauna ya ce sai a kawo nan kwai ne an ɓare shi na zabi fanteka guda, can madara ce an buɗe an ajiye an fara buɗe wa'yansu kuma an bar ragowar kwalin. Ice nan naman kaji ne, can shinkafa ce, can wane ne, can wane ne, yana ci. Ice wallahi da an ɗauke ya ce ya ƙarshe ya an ɗauke, can sai ka ji na kira wane, wane ina abincin? Akwai mai titir aikin abinci, cin abinci yake yi. Kaga wannan ba zai azumi ba. Shi ma nan namu nan kaga Allah ya ji kansa, kaga ba iya azumi, Allah gafarta masa. To wa'annan yaya azumi yake a gurinsu? Sai su sha azumin sa babu komai. Akwai mai olsa, olsan nan da ake fama da ta zamani, in ya tsaya da cin abinci za ta taso, amma yanzu lafiya lau ba abin da yake damunsa, amma yana tsayawa da cin abinci to za ta tashi, to shi ma sai sha azumi. In an gane na kasa rashin lafiyar nan guda nawa kenan? Akwai mara rashin lafiya mara tsanani, akwai mai tsanani, akwai kuma wacce tsoron ta tashi ake yi. To wayannan biyun na baya za su sha azumi, wancan ba zai sha azumi ba. Me isa? Saboda faɗin Allah, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ta'ala ya ce wanda yake ba shi da lafiya to ya sha azumi bayan sallah ya rama. Za mu zo wanda ba sa rama amma ba zai yi su rama ba, ba zai yi su rama ba. Wanda baya warkewa daga ciwon ba zai yi rama ba, shi tutur a haka yake. To haka ba zai yi wato ainihin a ce ga wata rana ya riga wato ainihin yayi ba. Sannan wato ainihin Allah ta'ala ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba, addinin babanku ne Annabi Ibrahim, addini ne mai sauƙi, alhanafiyatu samha. Sannan Allah ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya inda za ku iya. To su inda za su iya kenan, so haka ba su da wannan, suna da wannan a ainihin daga kafar sa sha azumi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ruwayar Muslim, hadisin ka na Nawawi, ya ce fa amatukum bihi, abin da na umarce ku da shi, fatu minhu mastata'tum, ku zo gwargwadon iyawanku, gwargwadon iyawanku. Wayannan su ne mara lafiya, Allah ya yarda su sha azumi bayan sallah su rama. Idan bayan sallah ma ba za su warke ba to babu matsala. Mai olsa da bata warkewa, mai wani ciwo da ba zai warke ba, mai wani shamajika da ba zai warke ba, mai wani abu da yake da shi ba zai warke ba, an gaya masa kuma ya yarda ba zai warke ba, to ya sha azumi ba matsala. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zama lafiya. To a nan za mu tsaya, sai Allah kai mu gobe sai mu taɓa matafiyi ko kuma mu ƙarasa da marasa lafiya da ba sa warkewa, sai mu ga irin halayensa da muke ciki in Allah ya yarda. Na'am. ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. الله ka iya mana, Allah ka shige mana gaba. Kai sadakoki Allah Ubangiji ka karɓa. Ubangiji inda aka fidda allura Allah ka mai da dutsen Uhud gurin marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya. Wayanda suka mutu babar Alhaji Garba Elephant ta rasu, Ubangiji Allah ka gafarta mata, Allah ka yafe mata, Allah ka taimaka mana, Allah ka riko da hannunmu, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya, ka ƙara mana lafiya da zama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin annabiyil ummi wa azwajihi ummahatil mu'minina wa dhurriyyati wa ahli baitihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.